Malam Uba Sani, zababben gwamnan jihar Kaduna, a rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, idan kuskure ne to kayi, idan rashin mashawarta ne to ka rasa, idan kuma baka sani bane to ina tuna maka.
Magana.
Na zo ne musamman akan gwamnatin jihar Kaduna. Akwai tambayoyi, akwai jan kunne, akwai ba da shawara. Malam Uba Sani, zababben gwamnan jihar Kaduna, Allah cikin ikonsa ya kawo ƙarshen kwanan Sheikh Usman Dahiru Bauchi a rayuwa. Sheikh Usman Dahiru Bauchi idan ya kwana 100 a duniya, to ya kwana 50 a jihar Bauchi da Gombe, ya kwana 40 a jihar Kaduna, 10 ya yi ta a sauran gurare. Ashe kuwa kenan bayan jihar Bauchi, to jihar Kaduna ita ce second home, wato gidansa na biyu. To idan da a ce gwamnatin Malam Uba Sani tana da irin mashawarta nagari, ya kamata a ce ko a gidan gwamnati, ko a State House, ko a State Assembly, ko a wani guri ya je ya sa tanti, shi ma ya karɓi gaisuwa.
Wato ya zama shi yake
Shi ke karɓar gaisuwa, domin gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi na biyu shine jihar Kaduna, kuma ya yi ƙololuwar da ya kamata a yi alfahari da shi. Malam Uba Sani, idan kuskure ne to kayi, idan rashin mashawarta ne to ka rasa, idan kuma baka sani bane to ina tuna maka.
Kila wasu uzurruka ne.
Ya haƙuri Malam Arewa. Akwai damuwa matuƙa idan har za a ce gwamnatin jihar Kaduna a rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba a samu wani yanayi na nuna cewa rasuwar ta taɓa jadawalin jihar Kaduna a gwamnatance, a addinance, a musulunci, a yan uwance, a mutunci, a ya kamata ba. Bai yi ba. Saboda haka Malam Uba Sani, ina jin tausayin ka wallahi, domin abin da yasa nake jin tausayin ka, matuƙar mulkin ka kana tafiyar da shi ne kai kai kadai, to kana kuskure. Idan kuma ka sa cabinet waɗanda suke ya kamata su taimaka maka da shawarwari da wasu abubuwan da za su haɓaka, su yi hoɓɓasan gwamnatinka ta nuna cewa tana haskawa, to ka zaɓo bara gurbi. Ba sa son ka don ba sa gaya maka gaskiya, ba sa buƙatar kama tsallaka a 2027. Na faɗa, ni ɗan siyasa ne, amma yanzu ba siyasar ta kawo ni ba. Malam Uba Sani, ina gargaɗin ka da cewa matuƙar kana so ka ci gaba da mulkin da mutane za su rinka tafa maka har su ce ana san barka, to ko dai ka canza cabinet, ko kuma su ɗin ka zaunar da su, ka tabbatar da cewa ka miƙa musu wata amana ne wacce idan sun taimake ka ta yi kyau, su ma sun samu mafita. Idan suka rurza da kai rami, tare da su za ku fara.
To yanzu me ya kamata ya yi tunda dan ya gyara?
Wallahi a yanzu dai na riga na ɓata hanya ma, ban san abin da zan ce in gaya mishi ba, domin wancan abin ko yana Philippines ko daga China yake, ya kamata ya bugo jirgi ya dawo. Bayan ya je zai ce to daga can shi ma zai zo gida ya kafa ainihin mazauni. Duk Afirka babu wanda ya rasu aka tara al'ummar da aka tara a jana'iza. Jana'izar da muka je ba a sami yin ta ranar Juma'a ba sai ran Asabar, saboda a kai ainihin gawar inda za a rufe ta wallahi ya gagara, har sai da aka kwana, sai da Asabar ta shigo sannan aka sami yin jana'iza, wanda ba a taɓa samun irin haka ba. To ko irin waɗannan darajojin da suka bayyana ga wannan talikin wanda muke ganin shi a matsayin waliyin Allah, kai ka kasa jibinta jikinka da shi, ka kasa kawo kanka wurin, ka kasa nuna tarayyarka da shi, bayan kuma ya zauna a jihar ka. In akwai abin da ake kira indigene, a iya kiran Sheikh Dahiru Usman Bauchi indigene ne na jihar Kaduna. Idan waccan tarayyar ta ana raye tana nan, idan za a yi utilizing waccan tarayyar ta ana raye in akwai ta, ya gama a nuna ta bayan ba shi don yana da baya. To ashe in yana raye yana tare da shi, amma matuƙar ya yi dispart kuma an rabu, shine tambayar. Allah ya sauwaƙe.
To amin. Malam Muhammadu Dawuta, muna godiya.
Masha Allah.